Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya yan uwana, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na zo ne na yi bidiyo nan musamman 'yan arewacin Najeriya. Ina yi gare ku da kuma 'yan uwa da suke Najeriya ma gabaki ɗaya, amma musamman arewacin Najeriya. Mu 'yan arewa fa ya kamata mu farka, mu yi kishin junanmu, mu san cewa mu nan tsintsiya ne maɗaurin mu ɗaya. Yanzu don Allah don Annabi ku ga yadda aka dinga kai Jaiz Bank ƙasa, aka ringa kai Jaiz Bank ƙasa, aka ringa kai Jaiz Bank ƙasa, ba don komai ba, don an danganta shi da addini. Don an ce Jaiz Bank bankin Musulunci, ba zagon kasan da ba a yi ba, ba irin gwagwarmayar da Sunusi Lamido Sunusi bai yi ba, sarkin Kano, ba abun da bai yi ba kafin aka samu aka kafa Jaiz Bank nan. Amma har yanzu Jaiz Bank ya kasa sayuwa da kafansa saboda abubuwan da munafunci da ake mana mu yan arewa, kuma ba ma fahimta. Yanzu Allah ya yi asiri zai tonu, sai Allah ya sa CBN ta sayarwa Alhaji Lawan, Alhaji Awwalu Lawan dan Gombe, bankin Polaris Bank, ya saye shi. Yanzu kwata-kwata da sayan bankin nan sati 3, ana preparing kenan a yi masa handing over. CBN kanta da ta sayar mishi, shine fa manajan bankin ne ko zonal manajan su ne, wata mata dai ta je ta rubuta ma wani staff ya tafi sallan Juma'a. Zan sa muku komai bayan bidiyon nan ɗaya bayan ɗaya ku kalle shi. Ta rubuta masa wai ta zo yana nan absent a cikin banki, bata gan shi ba, kuma ya je sallan Juma'a. Kuma a dokance ba inda aka hana mutum sallan Juma'a. Musulmi ne shi, kuma sun ga cewa dan arewa ne ya sayi bankin, kuma shi ma musulmi ne, Muhammad Alhaji Awwal Lawan. Shi kenan, wani dan Gombe shine suka yi wannan abu don su yi drawing attention na mutane, su kashe bankin kafin a yi masa handing over, kuma suna so su yi succeeding. Batun Polaris Bank, 'yan arewa ya kamata mu farka, in ba haka ba za mu daba wa cikin mu wuka. Don na lura na ga duk abun da za yi na arewa, 'yan kudu ba sa so. Dama abubuwan banki nasu ne, kuma yanzu namu sun fara karɓa domin mu 'yan arewa mu samu sauƙi. Ran da an ce naka a wuri, ya fi a ce bare ne a wuri, ya fi a ce bare ne a wuri. Amma suka zo suka yi cincirindo, suka saya, suka yi. Yanzu mutane suna ta zuwa suna ta rufe account nasu, suna ta rufe account nasu, suna so su kashe bankin kafin a yi handing over a bashi. Sun yi succeeding. Ana ce an hana musulmi zuwa yin sallah, an yi menene. Ka ga munafunci irin nasu wanda 'yan kudu suka kwarance a kai. Haka kuma Turawa suke yi a duniya, su munafunci mutane, suna fakewa da yaƙin Alkaida, a yaƙin addini, waye waye, suna ta cutan mutane. Ba mu farka ba, kuma mun sani, ba wai tsoro muke ji ba. To yanzu ku gani, wannan dan arewa ya saya. Don me dan arewa zai fara riƙe banki? Don me dan arewa zai fara riƙe banki? Kuma kai ma ka san idan dan arewa ya samu, priority ka number one mu din ne. So ba a so ma mu gane sirrin bankin ballantana. Kuma Allah ya sa namu suna samu, abubuwa za su zo mana da sauƙi. Mu ga kanmu gaskiya. Dan Allah ku farka. Polaris Bank har yanzu namu ne, bai karɓa ba, bai da bakin magana. So na ga ana ta rufe account ɗin, nace bari yi video akai don Allah.